تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah madaukacin sarki, sira da aminci Allah tabbata ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da alayensa da mutan gidansa baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine bison babban malaminmu, wannan ake ce mai Sheikh Abdulsamad, Doctor Sheikh Abdulsamad Adam Baba, imamun Ahli Sunna wal Jama'a na Tafo baki ɗaya. To, jiya Allah ya masa rasuwa. Sheikh ya yi rashin lafiya, ya yi ta fama yana jinya tsawon wani lokaci. To, jiya Allah ya yi halinsa, jiya Allah ya masa rasuwa. Abin na muke roka a wajen Allah kuma da jama'a shine za mu yi ma a Sheikh addu'a, Allah ya anshi bakoncinsa, Allah ya sa ya huta. Wannan rashin lafiyan da ya yi, Allah ya sa ya zamanto mai kafara. Sa'an nan kuma Allah ya fi mai kurakuran shi, wannan ya yi na kirki kuma Allah ya kara a cikin mizaninsa. Muna roƙon Allah, Allah ya hada shi da mala'ikun rahma. Idan mu ma namun yake, Allah sa mu cika da imani. Manya sun ce, in ji maluma sun ce, wai za a iya a zo wato daga Taho kenan, Tafo kenan, inna yake wato gidan baban shi a Sheikh Adam Baba, inna wato mazaunin Sheikh Abdulsamad yake kenan. Za a iya a zo a yi taziya, gaisuwa na taziya har zuwa kwana 3 a wannan wuri. Sa'an nan bayan wannan kwana 3 ba wani zama na wazi ko wani abu haka. Ta haka muna roƙon Allah, Allah ya ramshe babban malaminmu a Sheikh Abdulsamad, Allah sa ya huta, danjin kuma Allah ba su hankuri, yaran kuma Allah ya kiyaye su, kuma Allah ya rayar da su akan addinin Musulunci. Wannan shine ƙarshen mu dukanmu. Ta haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa kwatancin irin wannan ranar ne ya zo ma malam, kowa ya shirya ya gyara ayyukansa. Saboda Allah zai tambaye kowa a nan idan ka zo nan, aka bisa ka, idan aka kawo ka kabari, za a tambaye ka. Kuma wannan tambaya, wallahi wannan tambaya, tambaya ne wato basita, wanda yake da sauki. Kullum ana nanatawa a kan Facebook, a kan mimbari, ko ina ana nanatawa. To amma abin na ya bari, abin na wato mutum bai gane ba, wato shine mutum na gan cewa kamar wannan tambaya, tambaya ne sauki. To amma bai yi la'akari a cikin wannan tambaya ba, me yasa ya zama sauki? Me yasa ya zama sauki? Wato ansan shi, shin zai zama sauki haka? Wannan tambaya shine tambaya na tauhidi. Wannan tambaya tambayan tauhidi ne, saboda za a tambaye ka. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan aka bisa mutum, wai atahu malakani, mala'iku guda biyu za su zo mai, za su tambaye shi, za su tada shi, su zama da shi, su tambaye shi, "Man rabbuka, wane ubangijinka?" Ka gani kana nan duniya, idan ba ka san wane ubangiji ba. Ubangiji, kowa ya san ubangiji shine ya halitta. Kowa ya san ubangiji shine ya halitta, ya halittan mutane, ya halittan komi da komi. To mene hakkin ubangijin? To shine mutum yake ganewa, kuma wa'insu sun sani kuma suka ki sani. To wallahi idan ba ka san wane ubangiji kuma ba ka san hakkin da ya kamata ka ba ubangiji ba, Allah shi ya bauta, shi ya yi halittanka. To amma hakkin da ya kamata ka ba shi, ka je kana ba Shehu Tijani ko Ibrahim Inyass, ka je kana bauta ma kabari. To idan aka kawo ka nan, ka gani man rabbukan ka nan, ba bin ka iya ka gane wane ne ubangijinka ba. Sannan za a tambaye ka, man nabiyyuk, wane annabinka? Kana nan ka yadda cewa kamar annabi shine annabinka, amma duk ibadan da kake yi ba ta kan hanyar annabi kake bin kake ibadan ba. Wani mutum ne daban, wani shehi ne daban. To idan aka kawo ka nan, bal ma ka kaddara ma wannan shehin nan ma girmansa ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan aka kawo ka nan, zai yi wuya ka iya kai mi, ka iya ka ba da amsa. Sa'an nan za a tambaye ka, wani addini ma kake ciki? Shine addinin Musulunci.
Akwai wanda shi yake gadara cewa kamar shi addinin Musulunci yake, to amma yana cikin wani addini daban, saboda addini shine akida. Yana cikin wani addini daban, to amma bai sani ba. In idan ba ka sani ba, to wannan Allah ya fi maka. Amma in idan ka sani, to sai ka tuba ka shigo cikin Musulunci, saboda wani na nan cikin Musulunci da sunan Musulunci, amma shi ba musulmi ba ne. Ta haka wannan shine tambaya wato basitan da za a tambaye mutum a cikin kabari. Amma in idan ba ka san shi duniyan gaba, zai wuya ka ba da amsa a cikin kabarinka. Allah ya ramshe malaminmu, Allah sa ya huta. Duk irin tambayan na za tambaye shi a nan, muna roƙon Allah, Allah ya bashi arshi, wato ya yassara arshin shi, ya sake mai arshin na zai iya ya ba da amsa. Malaminmu kenan ya karantar da ni daga wato Sanasani Sanawi, ya karantar da ni. Kuma sa'an nan akwai yan uwayenmu na ya karantar da mu, na tunawa kama akwai dan uwanmu Sheikh Nazifi na Ababu kenan, Sarki Ababu, ni da shi duka ya karantar da mu cikin fasali ɗaya. Ta haka muna mai addu'a, Allah rahmishe shi, Allah sa ya huta, Allah ya gama shi da mala'iku rahma, duk laifukan shi Allah ya fi mai, Allah ya sa shi aljanna. Mu ma idan namu yake, Allah sa mu cike da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.